Labaran. A Najeriya, 'yan bijilanti a jihar Edo sun kashe gwamman mafarautan Arewa akan hanyar su ta komawa gida daga Rivers. Tsanantar zaman tankiya a Sudan ta Kudu ta sanya ƙasashe kira ga al'ummomin su barin ƙasar. Wata ƙarfar girgizar ƙasa ta afkawa sassan ƙasashen Myanmar da Thailand da kuma China. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya, 'yan bijilanti sun hallaka wasu 'yan arewa mafarauta su 27 a yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida bayan sun bar jihar Rivers. 25 daga cikin mafarautan 'yan asalin jihar Kano ne, yayin da biyu kuma 'yan jihar Katsina. Wannan ƙazamin hari ya yi sanadiyar mutuwar mutane 21 yayin da aka kwantar da biyar a asibiti. Murtala Adamu, wakilinmu da Kalaba, ya aiko mana da rahoto.
Wannan lamarin da ya faru a karamar hukumar Uromi ta jihar Edo, 25 daga cikin mafarautan 'yan asalin jihar Kano, biyu kuma 'yan jihar Katsina, sai sauran wasu ƙarin mutane biyar da abin ya ratsa da su yayin da suka yi ƙoƙarin kawo ɗauki. Malam Yusuf Jos, wani da abin ya faru a gabansa, ya min ƙarin bayani kamar haka.
Suna saran su da adda, ina tsaye a gurin, suka dinga dukan su da itace har suka kashe mutanen nan. Waɗansu ma ba su ƙara su mutuwa ba, suka kawo tayoyi suka sa suka cinna musu wuta suka ƙoƙƙona su a gurin. Waɗansu sun gudu, aka bi su can, aka je aka kama su suma. Wani ma da suka ɗaga dutse suka buga mai, wallahi kwakwalwarsa sai da ta fito. Akwai yan goyin ɗinmu na nan guda biyu da suka haɗa da su suka kashe. Sannan akwai irin masu ɗan aikin leburanci, aikin ƙarfi ɗin na irin ɗan sassa da ciyawa da makamantansu haka, guda biyu su ma sun kashe su.
Komi shugabannin 'yan arewa mazauna jihar ke cewa kan wannan ƙazamin harin? Alhaji Badamasi Sale yana mai cewa.
Alhamdulillahi, da effort ɗin gwamna da chief of staff ɗin na jihar da kuma shi SSG suka zo suka yi nan take, aka zo aka ɗauki mataki. Yanzu haka an samu an so an kama.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da irin hakan ta taba faruwa da 'yan arewa a jihar ta Edo, inda a shekara ta 2021 an halaka wasu 'yan asalin jihar Kebbi su 17, duka dai akan zargin su 'yan ta'adda ne ba mafarauta ba. Sai dai a yunkurin da na yi domin na ji ta bakin rundunar 'yan sandan jihar ta Edo, abin ya ci tara. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta haramta gudanar da bukukuwan sallah da hawa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sakamakon dalilai na tsaro. Kwamishinan 'yan sanda na Kano Ibrahim Adam Bakori ne sanar da haka yayin taron manema labarai da ya gudana a hedkwatar 'yan sandan jihar da ke Bompai yau Juma'a. CP Bakori, lokacin da yake jawabi ga manema labarai, ya jaddada muhimmancin zaman lafiya a yayin bukukuwan sallar karama. Ga dai abin da yake cewa.
Mun ga cewa hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro. Hawan sallah zai iya kawo a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. To a wannan ne muka zo mu gaya muku, mu gaya mutanen jihar Kano baki ɗaya, babu hawan sallah, babu doba, babu kilisa, ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a cikin ɗaukakin dukkan jihar Kano. Sannan muna gaya ma iyaye su su magana su kiyaye abin da zai jawo tashin hankali da fitina. Sannan duk wanda za su je su yi ibada su ta sallar idi, a shirye muke baki ɗaya nan mu ba kowa tsaro da kuma mu tsare dukiyoyinsu.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ɗora alhakin wato guduwar fursunoni da aka samu a gidan yari na Koton Karfe da ke jihar Kogi kan sakacin jami'ai. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin ta gabata ne aka samu labarin tserewar fursunoni har guda 12 daga gidan yarin, wanda daga bisani aka samu damar mayar da shida. Cibiyar yaƙi da yaduwar cutuka ta Najeriya NCDC ta bayyana cewa an samu mutane 807 da ake zargin sun kamu da cutar sankarau, yayin da aka samu mutuwar wasu 74 a jihohi 22 na ƙasar a ranar Laraba 26 ga watan Maris na shekarar 2025. Farfesa Kabir Sabitu, masanin kiwon lafiya asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a tarayyar Najeriya, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan cuta.
Last one da muka yi wa 2017, to kaga in ka lura yanzu muna wajen 2025, kusan shekara 7 8 ɗin kenan. Mukan samu ciwon sankarau mai zafi a irin wannan lokacin, amma kafin wannan lokacin akan samu ɗaiɗaiku, ba a ce dan ɗan tsakanin, amma irin wannan lokaci akan same su da yawa. Ya kamata a ce duka ma'aikatanmu na lafiya sun lura da wa'annan, sai mu ce to ga wa'annan shekarun sun zago, mu yi abin da za a yi rigakafi, a yi Garkuwa yanda ba zai zo mana da matsala ba. Amma kamar yanzu yadda ka gani, ai kaga jihohinmu gaba ɗaya ta wannan an ce an yi reporting cases daga Sokoto, daga Zamfara, daga Katsina, ta can kuma wajen Yobe da Adamawa, duk dai wannan zone ɗin ana ta reporting. Lokacin da irin wannan ciwon yake zuwa, yakan zo a lokaci ne mai zafi, irin watan 3 zuwa watan 4 haka. March zuwa April shine lokacin da yake ɗaukansa, bayan ruwa ya sauka kuma sai ka ga fara raguwa.
Farfesa Kabiru Sabitu, masanin kiwon lafiya. Babban kwamishinan hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi Allah wadai da harin da 'yan ta'adda suka kai kan wani masallaci a ƙauyen Fombita na jihar Tillaberi da ke yammacin jamhuriyar Nijar, inda masallata 44 suka rasa rayukansu. Turk ya kuma buƙaci hukunta waɗanda ke da hannu a lamarin. Abba Sa'idu, mamba a kwamitin shimfiɗa zaman lafiya na jihar Agadez a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
In mutum yana da imani, in yayi lissafi wanga abu da aka yi, vraiment ba ma zancen son kasa ba, imani ne ma abba da kwata-kwata kwa. Paske duk wanda yake da imani bai kamata ba yayi ataken mutane bayan Allah ba su ci ba su gani ba cikin wanga wata, bai yi ba. Mu da kanmu muna goyon bayan wanga 'yan ta'adda, a kamo su a musu hukunci daidai da wadai da yanda ya kamace su. Paske sun yi abin da bai kamata ba, kuma muna ba da goyon baya a nemo su ko ina suke, lungu da sako, a nemo su duk inda suke, a musu hukuncin daidai wa da. Ba ma su ba, har wanda suke da hannu da abu ya kamata a nemo, a bincika, a diba suwa ke da hannu bisa abun duka, a gama su da su da suke da wanda suke da hannu duk a hukunta su. Mutane ne wanda kullum burin su kasa ta koma baya ba ta ci gaba ba.
Abba Sa'idu, mamba a kwamitin shimfiɗa zaman lafiya na jihar Agadas. Barazanar 'yan ta'adda a yankin Sahel na ɗaukar sabon salo da ke neman zamewa fararen hula da mahukuntansu ga dangaren bakin tulu. A baya bayan 'yan ta'adda suka koma amfani da na'urorin ɗaukar hotuna wato drone da aka saliyo fararen hula amfani da su wajen kaiwa jami'an tsaro farmaki, kamar yadda rahotanni suka nuna a rara na baya-bayanan da miyagun suka kaiwa sojojin Kamaru da Najeriya a Borno. Wato Dr. Awwal Aliyu Abdullahi masanin tsaro ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Wannan hare-hare da yake faruwa mu ɓangaren Sahel ta hanyar amfani da jirgi mara matuki wato drone ɗin nan, fisbilillahi hadari ne babba kuma tashin hankali ne. Wato hadarin da yake ciki shine su yan Boko Haram ɗin nan sun san cewa ba za su iya gaba da gaba da sojoji ba. Yanzu sun bullo da wannan dabarar amfani da jirgi mara matuki ɗin nan wanda yana iya ɗaukan makamai da za a iya amfani da shi da a sauke a wurin da ba a zata ba, wato kamar bom da sauransu kenan. To lallai ne kuma hukumomin tsaro na ƙasa da ƙasa su zauna su nazarci wannan al'amari, a ga ta wace hanya ya kamata a ce an bullo musu da za a rugurguza wannan tsarin nasu tun kafin ya yi nisa, su gane illolin da ke tattare da shi da za su iya wa sojojinmu da kuma su amfanin da zai yi musu wajen samun galaba idan suka ci gaba da amfani da shi kuma suka ci gaba da gane sirrin shi kuma suka fara amfani da manyan da suka fi wa'anda suke da amfani da su a halin yanzu.
Masanin tsaro Dr. Awwal Aliyu Abdullahi. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Birtaniya ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke Sudan ta Kudu da su fice daga ƙasar sakamakon rikicin da ake fama da shi a ƙasar da ke gabashin Afirka, wanda ake fargabar ya haifar da wani sabon yaƙin basasa. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin kula da harkokin ƙasashen wajen Birtaniya dai ya kuma shawarci duk wani ɗan ƙasar da ke da niyyar yin balaguro zuwa Sudan ta Kudu ya dakatar da ita. A cewar wata sanarwa da ministan kula da harkokin wajen ƙasar David Lammy ya wallafa a shafinsa na X, ya ce dole ne shugabannin Sudan ta Kudu su yi abin da ya kamata wajen daƙile bazuwar rikicin. Ƙasashen yammaci da suka hada da Amurka da Birtaniya da Jamus sun rufe ofishoshin jakadancinsu ko kuma rage lokutan aiki a Sudan ta Kudu sakamakon yadda rikicin ƙasar ke ƙara faɗaɗa a 'yan makonnin nan tsakanin shugaban ƙasar Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar. A jiya Alhamis ne dai aka ji jam'iyyar Machar na cewa tsare shin da jami'an tsaro suka yi a cikin gidansa ya rusa duk wata yarjejeniyar zaman lafiya da aka kulla da ta kawo ƙarshen yaƙin basasan ƙasar da aka yi tsakanin shekarar 2013 zuwa 2028, wadda ta laƙume rayukan jama'ar ƙasar da dama.
To ƙasar Kenya ta tura tsohon Firayim Minista Raila Odinga zuwa Sudan ta Kudu a matsayin manzo na musamman da zai taimaka wajen warware rikicin tsakanin shugaban ƙasar Salva Kiir da mataimakinsa na farko kuma da daddan abokin hamayyar Riek Machar, wanda ya barazanar janyo komawa yaƙin basasa a ƙasar.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙasashen Myanmar da Thailand da kuma wani ɓangare na China na fuskantar girgizar ƙasa mafi ƙarfin gaske da ke ci gaba da barna a yankuna da dama na ƙasashen biyu, yayin da tuni aka ayyana dokar ta ɓaci a wasu jihohin ƙasar ta yankin Asiya. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Girgizar ƙasar ta farko ta afku ne a wani wuri mai nisan kilomita 16 arewa maso yammacin birnin Sangen. Ta biyu ta afku ne a wani wuri mai nisan akalla kilomita 10 da misalin ƙarfe 12 da mintuna 50 na dare agogon ƙasar a yau Juma'a, a cewar hukumar binciken yanayin ƙasa ta Amurka. A wurare da dama an hango tulin baraguzan gine-gine a yankunan da aka fuskanci wannan girgizar ƙasa da ta afka wa Myanmar, Thailand da wani ɓangaren ƙasar China. Tuni sojojin Myanmar da ke mulkin ƙasar suka ayyana dokar ta ɓace a yankuna da jihohi shidda. Gwamnatin ƙasar a wani bayani da ta fitar ta umarci a gudanar da bincike kan lamarin cikin gaugawa tare da tsara hanyoyin soma ayyukan ceto da kuma samar da kayayyakin agajin jin kai, kamar yadda ta bayyana a shafinta na Telegram. A cewar shaidu biyu daga garin Tanguno da ke yankin Bago da suka zanta da kamfanin dillancin labarai na Reuters, akalla mutane uku ne suka mutu bayan wani ɓangare na wani masallaci ya rubuta a kansu.
Shugaba Vladimir Putin ya bayar da shawarar samar da gwamnatin riƙon ƙwarya a Ukraine ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya domin ba da damar gudanar da zaɓe, daga nan sai ya amince da tattaunawar tsagaita wuta da sabbin shugabannin ƙasar. A ɓangaren ta, Amurka ta ce kundin tsarin mulki da al'ummar ƙasa ne ke da alhaki kan makomar gwamnatin Ukraine. Isra'ila ta kai hare-haren makamai masu linzami sassan birnin Beirut, fadar gwamnatin Lebanon, karan farko tun bayan tsagaita wuta a yakinta da Hezbollah cikin watan Nuwamban bara. Hararen da suka shafi rukunin gidajen jama'a, duk da cewar ƙasar ta ce ta farmaki sashen wato makamin ƙungiyar ne. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ƙasashe na ci gaba da mayar da martani kan wannan hari da ake ganin ya dawo da yaƙin na Isra'ila da Hezbollah ɗin yi, bai da ƙasar ta Yahudu ta yi zargin harba mata jerin makaman roka daga kudancin Lebanon wanda aka faro tun daga ranar 22 ga watan nan, wato bai da ta dawo da kisan Falasɗinawa a Gaza. Tun farko Isra'ila ta zargi Hezbollah da kai mata hare-haren, amma ƙungiyar ta musanta gabanin harin na safiyar yau Juma'a da ya burkita tsakar birnin Beirut, ko da yake babu rasa rayuka, kuma tuni jami'an agaji suka fara kwashe mutanen da ke yankunan da harin ya shafa. Farko da sojin Isra'ila ba su janye daga yankin da suke a kudancin Lebanon kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wutar ɓangarorin biyu ta buƙata ba. Wannan ya sanya fargabar yiwuwar cewa dama tuntuni Isra'ila na da nufin dawo da yaƙin kamar da yadda ta yi a Gaza. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa da yi kakkausar suka kan wannan hari ya ce sam hare-haren na Isra'ila sun saba ka'idojin da ɓangarorin biyu suka cimma ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Nuwamba, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa.
To babbar kotu a Faransa ta yanke hukuncin cewa za a iya tsige 'yan siyasa daga mukamansu idan aka tabbatar sun aikata laifi lokacin da suke kan mulki, abin da ke nuna cewa jagorar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen za ta iya fuskantar dakatarwa a siyasa na tsawon shekaru 5 idan har aka tabbatar jam'iyyar tana da laifi a shari'ar rashawa da ake ci gaba da tafkawa. Haka zalika, idan aka tabbatar da zargin Le Pen, ba za ta iya tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 ba a shari'ar da za a kammala ranar Litinin mai zuwa, duk da cewa ana ganin ita ce babbar abokiyar hamayyar shugaba Emmanuel Macron. To yanzu kuma sai sharhin jaridu, ga Azima Bashir Aminu ta shigo. Barka da shigowa.
To an gaishe ke Hauwa. Jaridu daban-daban daga sassan duniya sun mayar da hankali kan ibtila'in da aka waye gari da shi a yau ɗin nan, wanda ke ma na jikin kawo shi a cikin labaranki.
Gaskiya ne.
Wato wannan karfar girgizar kasa da ta afka wa ƙasashen Thailand da Myanmar da kuma wani sashi na iyakar China. Amma bari mu karkata ga jaridun nahiyar ta Asiya, tunda a yankin ne wannan ibtila'i ya afku.
Gaskiya ne.
To jaridar Asia Times ta mayar da hankali ne kan alƙalman mutanen da suka mutu a wannan ibtila'i, inda ta ce cikin ƙasashen biyu, wato Thailand da Myanmar kaɗai, girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7 ta kashe mutanen da yawansu ya tasamma 150, domin adadin 147 ne. Kuma babu alƙalman wato na China kenan, babu, jaridar bata samu alƙalman mutanen da suka mutu a ɓangaren China ba. A cewar jaridar, wannan alƙalma fa bai ƙunshi na mutanen da suka yi batan dabo ba, domin Akwai ɗaruruwa da har yanzu ba iya kaiwa ga inda suke ba, don haka babu tabbacin ko suna raye ko kuwa rai yayi halinsa.
Mm.
To bugu da ƙari, Asia Times ta ce girgizar ƙasar ta jikata mutanen da yawansu ya kai 773, ciki har da waɗanda ke cikin mawuyacin hali kuma za su iya mutuwa kowane lokaci daga yanzu.
Mm. Mm.
To a nata ɓangaren kuwa, jaridar Brunei Times ta mayar da hankali ne kan aikin ceton da jami'an agaji suka bazu jim kaɗan bayan afkuwar wannan iftila'i, inda ta ce duk da yake an sami isar jami'ai a yankunan da suke na cikin gari, amma har yanzu fa akwai dubbai da ba a iya kaiwa gare su ba, kuma suna tsananin buƙatar agaji a wajen gari.
Mm. Mm.
To ita kuwa Saudi Gazette can a birnin Jidda tsokaci ta yi kan kiraye-kirayen Majalisar Ɗinkin Duniya game da halin da ake ciki a Sudan ta Kudu, ba da shugaba Salva Kiir ya tsare mataimakinsa na farko, wato Riek Machar, a tsarewa ta gida.
Mm. Rick Marshall. Mm. Mm.
To Saudi Gazette ta rawaito sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya na roƙon ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa a wani yanayi da tuni ɓangarorin da ke biyayya ga kowannensu suka fara gwabza faɗa.
Mm.
Ko da yake babu batun asarar rayuka, kin san dukkaninsu bangarori ne da ke riƙe da makamai a ita wannan ƙasa.
Mm. Sosai, kin san tuni ita ma ƙasar Kenya ta tura manzo na musamman da zai shiga tsakani kan wannan rikici.
Sosai. Sosai. To jaridar Al'arabiya kuwa sharhi ta yi kan har-haren Isra'ila a Lebanon da kuma sassan Gaza, inda jaridar ke cewa duk da yake babu batun rasa rai a Beirut, amma hare-haren sun saba wa yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma a watan Nuwamba, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin watanni tsakanin Isra'ila da Hezbollah.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai Al'arabiya ta ce can a Gaza mutane 22 ne Isra'ila ta kashe a yau Juma'a, baya ga rusa tarin gidaje, lura da yadda ƙasar ke farmakar tsirarin gine-ginen da suka rage a kudanci da arewacin Gaza, waɗanda bata kai ga rusawa ba gabanin kulla yarjejeniyar tsagaita wuta.
Mm. Mm. To muna godiya Azima Bashir Aminu.
To madalla.
Farashin kayayyakin masarufi ya yi tashin goron zabo a Nijar yayin da ake shirin bukukuwan sallah karama wato Idil Fitr, kama daga kaji zuwa zabi ya harta ga shanu da kayan miya. Magidanta na kokawa akan wannan matsala da ta riske su cikin rashin kuɗi. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Shehu Kabara.
Irin wannan yanayi dai dama ana zargin 'yan kasuwa da tsawwala farashi domin samun ƙazamar riba. To sai dai a cewar Malam Garba, ɗan kasuwan kayan miya a kasuwar mata ta Maraɗi, tsadar kayan miya a irin wannan lokaci ba daga gare su ba ne.
To magana saboda Allah, ɓangaren kalage inda cikin jajibar ta kama, to komai kayan ke arha, to sai an ƙara musu kuɗi. Kuma ni ƙarin daga gona ke tasowa, bar galahimmu ne ba. Kenan ana ganin kasuwa ɗaya rana ce, in ma baka sai wani sai zashi. Kenan wannan tsari mu dole mu ɗauke ta, kuma dole mu saida ta. Idan muka ba hali kuma ba hali mu saida mu haka nan.
Kaji da zabi dai a yanzu ba sa taɓuwa, daga jaka 3 sun kai jaka 5 har ma da ɗoriya, abin da Malam Buhari mai zabi da Malam Usman mai kaji suke cewa kasuwa ce kawai ta halinta.
Shi wannan watan azumi da ya kama sai daidai da ma'aikata sun samu kuɗi, kuma aka yi daidai da azumi ya kama sabon wata, kowa gidan shi yana so a mai miya mai sai a zaburo kowa na sai shi ya kawo na ba kuɗi.
Saboda yan sallah ta kama karama, mutane sun hiddo kaya. Saboda akwai su kamar zaman kakasa ne haka. Kaza akwai ta jikka 2, akwai ta 2.5 a jikka 3, tunda haraka ce ta kuɗi kuma babu kuɗi.
Magidanta dai irin su Sa'idu da Malam Sani sun koka da wannan tsadar.
Kayan farashin gaskiya ya tsada yanzu, kuma gaskiya muna dibin goshin sallah an ta zo a mana sauƙi, amma yanzu abu tsada yake. Zabo kana jin shirin jika 5, ka biyar, zabo guda jika 5, ina haka bai ba gaskiya.
Na sau kaji ɗa huɗu jika 13, suna da girma, sai dai sun yi tsada sosai saboda Allah.
A ɓangaren shanu, rashin shigowar 'yan Najeriya saboda faduwar naira ya sa 'yan kasuwar Mali mamaye kasuwannin, inda suka sanya ta tsada. Malam Isufu mai siyar da shanu ya bayyana mana halin da ake ciki.
To farashi na farko da yanzu misali ƙaramin karhi dai daga bakin 300 ne, 350, 400, 450 har 500. Dan shekaran jiya ma daga mada akwai wani saguda wanda muka sau ka 700 muka sau shi da jikka 50, banda al'arashi, banda kuɗin suhurin shi, shi kaɗai ɗa guda. Inda yan malin tabarakallah sai dai na kirki in suka zo dai sai su. Amma yan Nijeriya suna shigowa kada han kada han ba sosai ba. Rashin farashin sai shi ya kashe kasuwar mu.
Wannan tsadar ta zabi da kaji da manyan dabbobi ta sanya al'umma yin dabarar yin watanda, inda suke harhaɗa kuɗi don sayan shanu su yanka domin samun sauƙi. Muntari Idi shine shugaban da ke tattara kuɗin a irin wannan haɗaka.
In saniya ta hi sauƙi ana iya same ta kimanin jika 200, 200 da wani abu. Kaga sa kuma in ka ce babba za ka sayi, za ka same shi har jika 300 har 400. Saniya nake sayi saboda kaman an yi samun sauƙi cikin tahe. Ina samun mutum 20, 25, 23, kashi jika 10 ne, mai rabi kuma jika 5 ne yake ba da.
Rashin kuɗaɗe dai shine babban matsalar al'umma da ke fuskanta a yanzu.
Kuma har yanzu ma'aikata na shan baƙar wahala kafin samun kuɗaɗen albashi, yayin da bankuna har yanzu ke ƙayyade kuɗaɗen da ake iya fitarwa, lamarin da ke tsananta ƙarancin takardun kuɗi a tsakanin al'umma. Aisha Shehu Kabara, RFI Hausa.
To al'ummar musulmi a sassan duniya na gab da kammala azumin watan Ramadana, watan da suka tsananta ibada da addu'o'i da ayyukan alheri. Sai dai a mafi tarin lokuta mutane na yin watsi da kyawawan darussan da suka koya a cikin watan na Ramadan da zarar an kammala azumin. Kan hakan ne Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Sheikh Dr. Hamza Umar As-Sudani Zaria, malamin addinin Islam a Najeriya, don jin abubuwan da ya kamata musulman su mayar da hankali a kai yayin da ake kammala azumin.
Mutum musulmi a watan azumi ya kyautata ibada, ya fuskanci Allah da gaske, ya yi ƙiyamun layl, ya yi karatun Alƙur'ani, ya cika lokutansa da yawan zikirin Allah da ayyukan alkhairi. To wannan ɓangare guda ne. Ɓangare na biyu kuma, musulmi ya kyautata wa 'yan uwansa musulmai, ya ba su sadaka, ya yi kyauta, ya yi yafiya, ya yi haƙuri da cutarwansu, har wanda yake neman sa da fitina ko sharri duka ya yi haƙuri saboda alfarma da daraja na wannan wata na Ramadan. To kuma akwai wani darasi mai girma wanda shi ma musulmi duka ya kamata su ɗauke shi, na cewa al'ummar musulmi sun haɗu a duk lokaci ɗaya a wata ɗaya, sun yi azumi a iri ɗaya daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To shi ma wannan wani ramzi ne mai girma na ƙarin haɗin kan al'ummar musulmi, da cewa al'ummar musulmi al'umma ɗaya ce, a addini ɗaya ne, kuma manufansu ɗaya ne, ibadansu iri ɗaya ne. Ashe duka waɗannan darussa ne masu girma mutum ya kamata musulmi ya ɗauke su a matsayin darussa na Ramadan.
Ke faruwa ne mutane suke kasa ɗaurewa akan halaye masu kyau da suka nuna a cikin watan Ramadan?
An yi ma wani malami irin wannan tambaya cikin magabata, ya ce tar da mutanen da su ko ba su san Ubangijinsu ba sai a Ramadana. Ai da sun fahimta za su gane Ubangijin Ramadana shine na Sha'aban, shine na Shawwal, shine na Zulqa'ada, shine na Zulhijja. Kuma fa'idan da ake nema a watan azumi shine cikin wannan fa'idojin ayyukan mutum sun lalace, alaƙarsa da Allah ya yi baya. To azumi ya zo ya kyautata alaƙarsa da Allah, kuma a zuciyarsa ta ƙara kyau, al'amuransa su miƙe su yi ɗoɗar akan siratul mustaqim. To bayan Ramadana ma ya zan ya tafi akan hakan nan.
To a akar makallahu, nan da wasu 'yan sa'o'i musulmai za su fara ƙoƙarin fitar da zakkar fidda kai. A yi masu tunatarwa mana game da wannan ita zakka ta fidda kai.
Wato wata zakka ce aka kira ta zakka, amma a haƙiƙanin in an kalle ta ta wani fuskan za a ce sadaka, amma annabi saboda girman lamarinta sai ya kira ta zakka. Zakka an saba a yi ta da nisabi ta shekara, ko in an yi noma ne, ko a sai wannan aka ce a zakka ce duk wani mai harai, duk wani mutum, namiji ko mace, babba ko ƙarami, bawa ko ɗa, za a fitar mashi da sa'i guda na hatsi ko abincin da ya zama shine mafi girman abinci ko mafi cikin abubuwan abinci dai kayan abincin da aka fi saba da shi a garuruwan musulmi.
Ko za a yi wa mutane tuni dangane da ladubba na fita sallar Idi?
To sallar Idi wasu malamai sun ce wajiba ce ko farilla ce akan maza, a mata sunna mu'akkada. Wasu kuma suka ce a duka maza da mata sunna ne mu'akkada. Ana son mutum ranar Idi in ya wayi gari na Idul Fitr, kafin ya yi komai ya samu dabino uku ko biyar ko bakwai ya ci. Sa'annan ya yi wanka irin wankan da ake yi na Juma'a ko na tsarki dai, wanka dai na addini na shari'a. Sa'annan ya samu tufafinsa sababbi aka fi so, in ba haka ba mafi kyawun tufafi da ya mallaka. Ya sa wannan tufafi, ya sanya turare, ya kama hanya zuwa Idi, yana tasbihi ko yana kabarbarin nan da aka saba, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Tattaunawar Abdurrahman Gambo Ahmad da Sheikh Dr. Hamza Umar As-Sudani Zaria. To da hakan ka zo ƙarshen zagayen farko na labaran, amma tun da fari kun ji cewa a Najeriya 'yan bijilanti a jihar Edo sun kashe gwamman mafarautan Arewa akan hanyar su ta komawa gida daga Rivers. Tsanantar zaman tankiya a Sudan ta Kudu ta sanya ƙasashe.